Shine malam ya ce wa hadha huwa al-muradu min qawlihi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Shine ma'anar fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Allah cikin wancan hadisi qudsi. Allah yake cewa zan zamo jinsa wanda yake ji da shi, da ganinsa wanda yake gani da shi, da hannunsa wanda yake damƙa da shi, da kuma ƙafarsa wanda yake tafiya da ita. Wannan shine ma'anarsa. Ma'anarsa shine samun taimakon Allah subhanahu wataala wajen sarrafa duka waɗannan gaɓoɓin cikin abin da zai samar maka yardar Allah da ƙaunar Allah da soyayyar Ubangiji. Shine ma'anarsa. Walaysa al-muradu bihi anni kuntu nafsa hadhihi al-a'dha' wal quwa. Ba ana nufin cewa Allah yana cewa zai zamo shine waɗannan gaɓoɓin ba. Ba yana nufin cewa Allah shine kunnensa ba, ko Allah shine idansa, ko Allah shine kafarsa ko hannunsa ba. Ba wannan ake nufi ba, kamar yadda wasu ɓata gari lalatattu a cikin addinin musulunci zindiƙai suka yi ƙoƙarin su yi amfani da hadisin wajen yaɗa wata mummunar manufarsu ƙazantacciya wacce ta danganci wato kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, da suke ganin cewa bawa zai iya zama Allah, Allah bawa ne, bawa Allah ne, cewa babu bambanci, komai abu guda ɗaya ne tak, babu biyu, su ce babu abu guda biyu. Saboda haka bawa Allah ne, Allah bawa ne. Subhanallah, ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Wanda wannan aqida ce mummuna da malaman musulunci suka yi ta yaƙatta tun daga lokacin bayyanarta har zuwa yau. Kuma shaidan bai gushe ba, har yanzu yana ta kururuwa da ita a cikin mutane musulmi, yana ta kururuwa da ita a cikin musulmi. A samu wasu wanda suke danganta kansu ga musulunci, amma suna ganin cewa bawa zai zama Allah, Allah zai zama bawa, ko suna ganin kowa Allah ne, komai Allah ne. Babu shakka wannan aƙida ce mummuna da ta kai matuƙa ga kafirci. Ko Iblis bai yi da'awar wannan aƙidar ba, amma kuma yana ƙoƙarin ya jawo wasu daga cikin ɓatattun musulmi ya ɗora su akan abin da shi kansa bai iya kaiwa gare shi ba. Iblis shi kansa cewa yake Rabbi, Allah kiransa yake ubangijinsa, shi marbub ne, Allah shine ar-rabb, shi bawa ne, Allah shine ubangijin, haka yake cewa. Da haka bai taɓa da'awar shi da Allah abu ɗaya ba ne, bai taɓa da'awar wannan ba. Duk addu'o'in da yake, duk maganganun da yake da Allah, da Allah yake ya yi ma rantsuwa da Allah, fa bi izzatika rabbi ma aghwaytani la aqudanna lahum sir, zai ta kira ubangiji da sunansa ubangiji. Shi yasa as-San'ani cikin kasidarsa yake cewa, yana magana akan Ibn Arabi al-Hatimi, wanda yayi kaurin suna a cikin wannan mummunar aqidar, da cewa kuntum ra'an min jundu iblisa fartaqa bi ad-dahr hatta sara iblisu min jundi. Wa kuntum ra'an min jundi iblisa fartaqa bi ad-dahr. Na kasance ɗaya daga cikin rundunar iblis, sojojin iblis. Na ɗaya kasance ɗaya daga cikin rundunarsa. Fartaqa bi ad-dahr, zamani sai mun promotion. Da ni mabiyi ne, ina ƙarƙashinsa, ina cikin mabiyansa, amma sai zamani sai mun promotion da aka daɗe ana buga, ana wato tafiya da ni. Fartaqa bi ad-dahr hatta sara iblisu min jundi. Sai gashi iblis ya dawo baya na yake, shi yana daga cikin sojoji na, ni ke bashi umarni, ni ke hana shi. Shi yasa wannan mutum a cikin littafinsa Al-Futuhat al-Makkiyya, tsarki ya tabbata ga wanda ya samar da komai kuma shine wannan abubuwan da ya samar. To yana tsarkake Allah wanda ya samar da komai, sannan komai din shine. Haka nan a Fususul Hikam yake cewa tahaqqaqna bil mafhum wal ikhbar as-sahih annahu aynul ashiya. Mun tabbatar ta hanyar abinda muka fahimta, ta hanyar ingantaccen labari, cewa shi Allah shine ainihin abubuwan da muke gani, shine ainul ashiya. Cikin Fususul Hikam Jalladinsa na farko, shafi na 111. Haka nan akwai wata ƙasida da ta shahara, ta baya tana cikin al-Futuhat al-Makkiyya, mujalladi na 4, ke cewa: ala kullu qawlin fil wujudi kalamuhu, sawa'un alaina nasruhu wa nizamuhu. Duk wata magana da kaji tana tashi a duniya, ko mecece, maganar sace, maganar sace, maganar wa? Yana nufin Allah. Sawa'un alaina nasruhu wa nizamuhu, mu muka yi maganar zube ko maganar waƙi. Saboda haka duk wata magana mai kyau da mara kyau, mai daɗi da mara daɗi, magana ta tsarkake Ubangiji ko magana ta kafirci da shirka ko magana ta batsa, duk maganar sa ce.